Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da ake tsaka da fuskantar wahalar man fetur a wasu sassan ƙasar nan, shugaban jam'iyya mai mulki ta APC, Sanata Abdullahi Adamu, ya ce zurfin ciki irin na shugaba Muhammadu Buhari na daga dalilan da yake haifar da barayi ke satar ɗanyen mai da ya zarta yawan wanda ƙasar ke amfana. Biyo bayan shakar iskar 'yanci daga gidan yari sakamakon samunsa da satar kuɗin al'umma a lokacin da yake gwamnan jihar Filato, Sanata Joshua Dariye ya bayyana waɗansu matakai na kawo ƙarshen cin hanci da rashawa a Najeriya. Masana tattara alƙalman siyasa a nan Kano sun ce dukkanin alamu sun gama tabbata na samun nasarar jam'iyya mai alamar littafi ta ADP a zaɓen da ke tafi. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Wata babbar matsala da ke neman gagarar kundila a ƙasar nan ita ce cin hanci da rashawa da masana ke da yaƙinin cewa ita ce ke rassa tare da yin naso ga ragowar ɓangarorin rayuwa al'umma. An dai sha jin gwamnatocin da suka shuɗe na shan alwashin kawo ta ta hanyar ɗaukar matakai da suka dace a matakai daban-daban, kama daga toshe dukkanin wata hanya da kuɗaɗe ke zirarewa zuwa ga hukunta waɗanda aka samu da laifin almundahana, wanda ko ba komai hukuncin na iya zama izina ga na 'yan baya da ke tunanin aikata laifin. Ko da wannan gwamnati mai ci, tun a farkon kama mulki shugaba Buhari ya nuna damuwarsa kan yadda rashawa ke samun gindin zama, musamman a hannun masu riƙe da madafun iko. Dalili ma kenan da ya ce idan ba a kawo ƙarshen cin hanci ba, babu ko shakka cin hanci zai halaka Najeriya. Wanda wannan furci ya haifar da dukkanin wani mai barazana shiga taitayinsa tun kafin mulkin ya nisa. Sai dai kuma tun ba a ci Talata da Laraba ba, zargi mai ƙarfi ya tabbata akan gwamnatin wajen yin sakaci ga ɓangarorin da suka shafi bitar malin al'umma, da har ta kai ita ma gwamnatin ta shiga cikin jerin sunayen ƙasashen da cin hanci da rashawa ya katutu a faɗin duniya. Har ma dai hakan bai hana wa hukumomin da ke bin diddigin almundahanar yin aikinsu ba, wanda a zahiri aka gani kuma aka yaba kan hukuncin da kotun koli ta zartar akan tsoffin gwamnonin nan biyu, wato Joshua Dariye na jihar Plateau da takwaransa na jihar Taraba Jolly Nyame, wanda daga bisani shugaba Buhari ya musu afuwa tun a watan Afrilun wannan shekara. Bayan shakar iskar 'yanci daga zaman gidan yari, Sanata Dariye, yayin da yake amsa tambayar kafar talabijin ta Channels kan hanyar da za a bi wajen magance cin hanci da rashawa, tsohon gwamnan ya ce babu ko shakka abu ne mai yiwuwa na iya kawo ƙarshen cin hanci da rashawa a ƙasar nan, sai dai a sani samuwar hakan nauyi ne da ya rataya a wuyan kowanne ɗan ƙasa. Har ma dai da ya ce ba abu ne da zai yiwu a lokaci guda ba, amma akwai waɗansu matakai da idan an bi su bisa ƙa'ida, babu ko shakka buƙata na iya kaiwa ga biya. Joshua Dariye bai karkare cikin wacce hira ba har sai da ya yaba tare da yin godiya ga shugaba Buhari bisa afuwar da ya masa na kawo ƙarshen zaman gidan kaso, wanda idan za a iya tunawa wata kotun koli ce ta yanke wa tsohon gwamnan jihar Filatan hukuncin ɗauri bayan samunsa da laifin satar kuɗi fiye da naira miliyan 1,000. Ko da yake yawan kuɗi ne da ake iya gane yawan alƙalmansu saɓanin kuɗaɗen da ake samu sakamakon satar ɗanyen mai a ƙasar nan, wanda rahotanni ke tabbatar da cewa duk inda raskwana ya kai ga iya lissafi sai dai kintata, kasancewa tsawon lokaci an gaza gano ganga nawa ake sacewa ba tare da 'yan ƙasa sun amfana da koda guda ba. Koda cikin wata hira ta kwana-kwanan nan da aka yi da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, ya tabbatar da wannan batu da ke bayyana takaici bisa yadda ana ji ana gani ake sace man tun daga inda ake haƙo shi baya ga wanda ake yi wa rubdugu bayan shigowar wasu hannun hukuma. Har ma dai Sanata Abdullahi Adamu ya ce faruwar hakan a gwamnatinsu na da alaƙa da tsananin haƙuri irin na shugaba Buhari, wanda zurfin ciki irin nasa ba a fiye jin yana kokawa kan irin cutar da ake wa al'umma ba.
Man ma da yake ba wurin nan yake ba, a can yake, shi din ma satan da ake yi ya fi wanda ke zuwa durom na gwamnati. A kawo shi ganta ko a wannan hanya, kuma a nan kuma a je a yi satan man, kana ji kana gani. A yi satan man ko kuma inda man ke bi, kwarkwaron da ke bi, a je a fasa shi da gangar bututun.
Wani lokaci ma a sa mai wuta.
Fadalla, wannan shine halin da muka samu kanmu a ciki. Amma da yake shi shugaban kasa ya zurfin ciki, ya da kuma haƙuri fiye da kima. Kuma irin abin da ya zamanin soja, ba zancen yanci a lokacin soja, sun karɓi yancin ka baka da shi, kuma ya taɓa yi ayo Allah Ayyo Allah ya kaza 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 kaza.
Abin da yake jin tsoro kenan.
Ya kai tsari. A da ba tsoro ba ne ai. Ai yayi rantsuwa. Duk shugaban kasa an rantsar da shi. Tsarin mulkin Najeriya ba zai wani abu zai karya abin da ke cikin. Yana tsoron Allah, ya san Qur'ani ba abin wasa ba ne ba. Da shi aka rantsar da shi aka ba shugaban Najeriya. Kuma cikin alƙawarin da ya karanta duk abin da ke cikin tsarin mulki ba zai saba ba. Saboda haka aka sa masa tarnaki. Ba ka sanin damuwan shi, ba ka sanin jin daɗin shi. Haka Allah ya yi shi, yana kallon ka. Yadda ka samu shara ke cewa zurum sa ji tsoron bauna. Ba kashe uban kowa ba. To shine Buhari. Haka Allah ya yi shi. Ba zai ko zaka ji ya buɗe ya zagi kowa ba. Zaka ji ya buɗe baki na yabon wani fiye da kima ba. Yana kallon kowa. Duk abin da kake yi ka bai yana kallon ka. Yana kuma jin abin da ke daidai kuma lokaci ka ba abu sarki.
Sai muggan fadawa.
To madalla to Nan ne kuma ba za mu iya karewa da yawa ba.
an kuma ce yana da su. An ce yana da su.
To wannan kan. Amma in ta Buhari ne, ayin ta Buhari ne wannan duk ba zai yiwu ba.
Ba zai ba.
Ba zai yiwu ba. To amma waɗannan yan fadan kuma ita amma kuma dai.
Su yan fadan nan. Ba da wannan.
A suna nan suna irin mukarraban gani su ne suke bata tafiya.
Mukarraban da suka
Amma kuma dai Allah zai wani maganin al'amarin insha Allah Buhari ba zai kunyanta ba. Sai dai fara lafiya kan zama lafiyan Allah ya yarda. Mutane yau suke sallah su ce eh an ku gaya mana haka gashi ko ya tabbata. Da wuya a kai zaɓe ana ce ya ba da mulki ana cikin wani hali Allah ba zai mana haka ba.
Sanata Abdullahi Adamu kenan, shugaban jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Sai dai kamar yadda aka ji, ƙarancin man fetur ɗin ya haifar da cunkoson ababen hawa a gidajen man da ke sassan ƙasar nan. Lamarin da ya sanadiyar tashin farashin man, wanda kuma a zahiri babu wani dalili da zai haifar da hakan, tunda dai ba a jiyo gwamnati ta shelanta ƙarin farashin ba. Kan wannan dalili ne daga nan teburin gauta muka tuntuɓi shugaban ƙungiyar dillalan man 'yan ƙasa, Alhaji Bashir Ɗan Malam.
Abin da muka sani cewa wannan kayan ba tsohon kaya ba ne, kusan sabon kaya ne, domin abin yana faruwa ne da daɗewa kafin mutane su ankara. Wasu ma suna harkar ba za su iya sani ba sai sun zo kasuwa sun nemi sabon kaya sannan su ga wannan. Kuma alhamdulillahi, duk da haka shi yasa muke buɗe gurare da yawa idan irin wannan ƙorafe-ƙorafen mu iya ƙoƙarinmu don mu tabbatar cewa kowa an yi ba cuta ba cutarwa. Magana kuma abin da ake ciki a ƙasa yanzu, alhamdulillahi mun haɗa kai da mu da hukumar NNPC. Yanzu haka kalla ba a ƙasar ba, Kano jiya ma mun samu mota 100, na ce Kano zone ɗin Kano, haka Suleja mun samu mota 200, haka Minna mun samu mota 30, Gombe muna da mota ko 25 ne, duk da ban samu alƙalman yau ba. Kaga an fara ci gaba, muna fatan cewa komai zai tafi daidai. Duk da jiya normally wasu ma'aikatan ana hutu ba su fito ba an dudduba kayan, amma yau Allah yadda muna sa rai zaka ga kaya ya wadata daidai gwargwado inda ba za a rasa ba. Zaka ga abin ya fara yin ƙasa sosai sosai insha Allah. Kuma wannan kayan da kake gani ake ƙara kuɗin kusan yana tahowa ne daga Kalaba, za a biyo da shi ta Benue, Katsina, Lafiya, ya taho Abuja, ya yo ko Kano ko Minna ko kuma duk inda zai je. Saboda haka kaya ne wanda yake ana wahalar gasken gaske kafin a kawo shi. Sakamakon da Allah ya sa hanyar nan ta Birnin Gwari ba wannan challenges din na rashin insecurity, to kaga da za mu ce to hanyoyin guda biyu, waccan wadda za ta kai ka Warri, Port Harcourt, Kalaba, ita ce ta Lakwaja din. So sai suka dawo gaba ɗaya ana bi ta Agaye, a biyo ta wanda za su je Port Harcourt ko Warri za su biyo ta Agaye, sai su biyo ta Lakwaja ko su biyo ta Ilori, sannan sai su biyo ta junction ɗin Kaba sannan su wuce. To kaga hanyar ta Lagos ɗin an mata yawa gasken gaske, shi yasa ga dama challenges ɗin. To amma alhamdulillah, kamar yadda na faɗi, akwai ɗan tata an samu sun shiga yarjejeniya da NNPC, yanzu haka suna aiki a gun. Sannan akwai kamfanin Chinese ɗin nan na CC, dama yana aiki tare da hanyar, an ce ya bar gurin da yake ya dawo guraren da suka samu muni. Muna sa ran in Allah da komai zai yi. Duk da kamar yadda na gaya ma mun haɗa kai da ma ba mu kuma akwai ƙungiyoyi wanda suke ta aikin gayya, mu kawo dutse su kawo ƙasa akan wannan abubuwan dai dan da a samu dai a wuce gun insha Allah. Kuma ina tabbatarwa da 'yan ƙasa cewa ba mai ba ne babu a ƙasa, kuma ba wata matsala bace in ban da wannan matsala. Kuma muna fata insha Allah wannan matsala za ta zama tarihi bi iznillahi ba da daɗewa.
Alhaji Bashir Dan Malam kenan, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar dillalai mai ta ƙasa wato IFMAN. Kuma wani hali al'umma ke ciki, fatan jam'iyya mai mulki ta APC bai wuci ganin ta ɗora daga inda mulkin shugaba Buhari zai tsaya 2023 ba. Buƙatar da ke shan ƙalubale ta fuskar nagartar 'yan takara da jam'iyyar ta tsayar daga 'yan hamayya. Wanda ko da mahanga ta 'yan jam'iyyar NNPP, Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗar takwarorinsa kan wannan buƙata ta ɗarewa shugabancin ƙasa. Da Gamboliya Ja'in ke cewa ko da taron da ya gudana a nan Kano a ƙarshen makon da ya gabata bai yi mamakin ganin cincirin dan al'ummar da suka nuna goyon baya kan wannan tafiya ba, sakamakon waɗansu mutane da ya ce sun sadaukar da komai nasu domin ganin nasarar jam'iyyar NNPP ɗin ta tabbata a babban zaɓe.
Muna godiya ga Allah, muna godiya ga al'ummar jihar Kano da suka bambance aya da tsakuwa, suka fito suka nuna karamci ga mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Godiya ta musamman ga ambasada Alhaji Sani Muhammad Hotoro, yanda ya tsaya ijajirce aka yi wannan taro lafiya aka gama lafiya. Godiya ta musamman ga Alhaji Aminu Abdulhamidu Bako Kofar Na'isa, yanda shi ma izo i kashe ayyukansa, i kashe komai nasa, izo i tsaya aka yi taron nan lafiya aka gama lafiya. Allah ya ji kan Hamidu Bako Kofar Na'isa, domin da ina raye da shi za a yi. Godiya ta musamman ga ambasada Alhaji Sani Muhammad Hotoro Dan Sani, wannan matashi matashi ne na Abba Kabiru Yusufa, matashi ne na Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, matashi ne na Sanata Rufa'i Sani Hanga, matashi ne na Sanata Kawu Sumaila Kifi Musulmin Nama, matashi ne na Baffa Bichi. Baffa Bichi, ƙalubale gare ka, gashi dai kaga inda mutane na Kano Santara suke taimakawa Kwankwasiya, to kai kuma 'yan birni sun zo sun kewaye ka. Wayannan 'yan birnin ba za mu bari su kai ka ga halaka ba, sai mun haɗa ka da mutanen Kano ta Arewa domin ka ci zaɓe kamar inda Abba Kabiru Yusuf zai ci zaɓe kilin kiliya ƙarƙashin ambasada Sani Muhammad Hotoro. Wannan matashi matashi ne da yake son Kwankwasiya ta yi nasara. Godiya ta musamman ga mutanen Kano, domin Kanawa kun fidda Kwankwasa kunya, kun fidda Abba Kabiru Yusuf kunya, kun fidda Ɗan Sani kunya. Wannan abu shi muke so. 'Yan kasuwa ku zo ku ba da haɗin kai, malamai ku zo ku ba da haɗin kai.
Gamboliya Ja'in kenan, ɗan jam'iyyar NNPP mai kwandon kayan marmari a jihar Kano. Ƙungiyoyi a jam'iyyar PDP ma dai na ci gaba da gudanar da taruka da nufin shaidawa duniya dalilai kan fatan su na ganin Atiku Abubakar ya shige fadar Bila a 2023, wanda a cewar Abubakar Yahaya da ke a matsayin coordinator na Atiku Youth Mobilization, maganin matsalar da ke damun wannan ƙasa na hannun Wazirin Adamawa. Kalamai ne da ya furta su yayin ziyarar da ƙungiyar ta kai ofishin gamayyar ƙungiyoyi masoya Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau.
Mun yi nazari, wannan ƙasa Najeriya ba wanda take buƙata in banda mai girma Wazirin Adamawa. Saboda haka shine ya san duk 36 state in Najeriya, shine ya san matsalan kowace jiha. Kuma in Allah ya so ya yarda zai warware mana, Allah kuma ya riko da hannunsa. Muna miƙa godiyanmu ga mai girma Malam Ibrahim Shekarau, wanda wato ya riƙe shi hannu biyu. Rashin ba a samu jajirtattu da masu riƙon amana ne ba shi yasa aka samu matsala a baya. Amma yanzu an samu Malam Ibrahim Shekarau wanda yake da riko da amana da gaskiya, insha Allahu za mu ci zaɓe 2023. Sabon shugaban ƙasa shine Wazirin Adamawa. Kuma muka ziyarci mai girma Kabiru BBC, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, shi ma mai amana ne wanda ya riƙe Masardaunan Kano wato ainihi amana, Malam Ibrahim Shekarau. Saboda haka muna muku godiya, Allah ya ɗaukaka ku, Allah ya kai ku wato darajojin da ba kwa tunani. Muna miƙa godiyanmu ga wannan jama'an mu ta ƙarƙashin ƙungiyar Atiku Youth Mobilization, muna tare da su gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya ɗaukaka mu.
Bayan kammala jawabin na Abubakar Yahaya ɗin ne kuma sai Kabiru BBC Dala ke bayyana godiya kan wannan ziyara da ƙungiyar ta kawo musu, musamman na ganin sun yi tarayya kan manufar nasarar jam'iyyar PDP a ƙasa baki ɗaya.
Wannan ofis na ƙungiyoyin mai girma Sardauna ya nemi ku mara balale, kuma muna so mu tabbatar muku da cewa mun muku rijista, kuma duk abin da za mu yi a siyasance wannan shine umarnin mai girma Sardaunan Kano. Duk wata ƙungiya da take ba da gudunmawa a tafiyar Alhaji Atiku Abubakar, mu bi ta lungu da saƙo mu nemo ta, domin wannan tafiyar tafiya ce ta jarumai, tafiya ce ta masu neman canji a tarayyar Najeriya. Kuma da izinin Allah da ku za mu haɗu mu yaƙi mu tabbatar da Alhaji Atiku Abubakar ya zama zababben shugaban tarayyar Najeriya. Kowa ya sani Sardaunan Kano mutumin kirki ne, mutum ne mai magana ɗaya, mutum ne mai son ci gaban al'umma. Shi sa za ku ga duk inda ya motsa al'ummar jihar Kano suna tare da shi. Kuma idan Atiku ya zama shugaban ƙasa, hidimar da Sardauna ya a baya, Sardauna zai samu mukamin da zai zo ya ninka irin alherin da ya a baya. Ku fito mu yaƙi tabbatar da nasarar PDP, da ku za mu zo mu narki roman demokaradiyya da izinin Allah. Kuma wannan ƙungiya taku ta nuna cewa ƙungiya ce ta matasa, ƙungiya ce ta masu aƙida. Kuma da izinin Allah idan Sardauna ya zo ya zauna, zai zo ya fara ganin ƙungiyoyi kuna sahun gaba wanda Sardauna zai gani.
Alhaji Kabir BBC Dala kenan, shugaban gamayyar yada an gizon Sanata Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano. Sai dai yayan jam'iyyar APC a nan Kanan na ganin babu wata jam'iyya sama da wacce Kanawa ke cin gajiya a ƙarƙashin gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Wataƙila dalili kenan da ake samun yawaitar ƙungiyoyin da ke da rajin APC ta ci gaba da riƙe kambinta a zaɓen da ke tafi.
Ƙungiyar Gawuna Garo Support Organization ita ma ta ce ba za a barta a baya ba wajen shiga lungu da saƙo na Kano da manufar wayar da kan al'umma, haɗi da tunatar da su irin alheran da jam'iyyar APC ta yi musu tanadi, kamar yadda shugaban ƙungiyar Ibrahim Yushau Abdulhamid ke ƙarin haske.
Domin gabatar da ƙungiya ta Gawuna Garo Sport Organization wadda take a ƙarƙashin jagorancin mai girma Alhaji Hassan Muhammad Zanna. Wannan ƙungiya tana ƙoƙari ganin yadda za ta shiga lungu da saƙo domin gabatar da sunanta da kuma ita kanta da kuma irin aikace-aikacen da za ta yi a jihar Kano.
To menene manufofin wannan ƙungiya ta?
Wannan ƙungiya ta manufofinta shine ta tsaya ta duba ta ga ingantattun 'yan takarkaru na jam'iyyar APC, wanda shine za ta wayar da kan al'ummar jihar Kano mu duba cancanta da inganci insha Allah.
Kun kafa ƙungiyar ne domin yaɗa manufofin 'yan takarar ku a cikin wannan birni da kewaye.
Gaskiya ne insha Allah, wanda ƙungiya ta yi ƙoƙari ta kafa structure ta 44 local government, tana da coordinatoci 44, tana da sakatarori, tana da women leaders da sauran members a kowane lungu da sako na jihar Kano, tun daga kan local government, mazaɓa, har chapter, har gindin akwati insha Allah.
To shi wannan Alhaji Zanna da kake cewa shine yake jagorantar ƙungiyar, wanda kake a matsayi na ciyaman, wace gudunmawa ce yayi wa al'umma jihar Kano da kake ganin zai sa idan an tallata musu wannan ƙungiya da manufofinta su karɓa?
Shi Alhaji Hassan Muhammad Zanna kowa ya sani mutum ne ɗan kasuwa. Tun kafin ya shiga cikin siyasa yake tiritiri da al'umma, yake ɗaukar 'ya'yan talakawa yake kai su kasuwa don su ma su zama wasu mutanen inganta, su ingantar da kansu da kuma 'yan uwansu. A don haka shi Alhaji Hassan mutum ne wanda ya cancanta a yaba masa, kuma ya cancanta tallata irin wannan manufofi da yake da suna alkhairi.
Ibrahim Yushau Abdulhamid kenan, shugaban ƙungiyar Gawuna Garo Support Organization a Kano. Sai dai akwai masu ganin an daɗe ana ruwa ƙasa na tsotsewa sakamakon yadda ake jaraba 'yan siyasa a madafun iko, amma a ƙarshe suna ba da kunya. Dalili kenan da Ismail Dawo Aliyu ya bazama a guje domin shelantawa al'umma nagartar shehin malami Ibrahim Khalil.
Wayarwa da mutane kai akan takara da Malam Ibrahim Khalil yake a jam'iyyar ADC. Sanin kowa ne malam mutum ne wanda rayuwarsa duka ya sadaukar da ita akan hidimtawa al'umma da kuma maslahar al'umma ga baki ɗaya. Don haka muna kira ga mutanen jihar Kano cewa an gwada wasu tafiyoyin duk ba su fitar da mu daga matsalolin da muke ciki ba. Wannan lokaci ne da ya kamata mu ba wa malamai masana na addini su shigo su gwada wannan tafiya insha Allah.
Malam Ibrahim Khalil a matsayin shi na malami kamar sai ya fi ba da gudunmawa da ta rawa a ɓangaren addini wurin taimakawa al'umma, ba wai ya shigo cikin siyasa ba.
Ai duk yadda kake so zaka kawo gyara, in baka da cikakkiyar dama a hannunka ba za ka iya yi ba. Sanin kowa ne dukkanin wani gyara baya samuwa sai da mulki, ko mulki baya yiwuwa sai da siyasa. Wannan dalili ya sa muka takura sai malam ya shigo ya yi wannan takara, kuma alhamdulillahi da shigowarsa kullum haske muke gani a cikin wannan tafiya.
Matashi Ismail Dawo Aliyu kenan, ɗan jam'iyyar ADC a ƙaramar hukumar Tarauni. Taraunin da Awal Bala Inuwa ya zo domin taya murna ga wakilin yankin a tarayya Honorable Hafizu Kawu sakamakon shiga cikin jerin mutanen da shugaban ƙasa ya karrama a ranar bikin samun 'yancin kai a wannan ƙasa.
In jaddada goyon baya da haɗin kai da murna da godiya bisa nasara da ɗan majalisar mu ya samu na wannan National Hana ta OON, wanda yana ɗaya cikin shine na farko mutumin da Allah ya bawa wannan dama ta OON a ƙaramar hukumar Tarauni. Bisa dukkan alheri da yake wa mutanen ƙaramar hukuma, shi aka duba da cancanta aka ba shi wannan lambar yabon. To ina umartar maza da mata da duk 'yan ƙungiya da wanda suke gida da wanda suke waje da 'yan mata da zaurawa a fito kanmu da kwarkwata a yanki katin zaɓe. Sakamakon alheri shine alheri, ko baka ba, domin sanar da masoyanmu da kowa ya shirya a daure a yanki katin zaɓe.
Kamata ya kai magana akan ayyukan alkhairin da yake yi, ba wai zancen lambar yabo ba.
To shi mai girma memba, ai aikin alheri ba sai an faɗa ba. Ya yi abin da ido zai gani, hannu zai taɓa. Ya yi tituna, ya yi makarantu, ya gyara ajujuwa a mazaɓinmu guda 10. Babu inda za ki je baki ga aikin alheri na Hafizu guda 5 ba zuwa 10. Akwai wanda ba su da makabarta ma, tun kan ya hau ya musu alƙawari zai sai musu makaranta, filin makaranta, zai gina musu makabarta kamar mazaɓarsu ta Hotoro. Ayyuka sun amfana da ayyuka ya kai 10.
Awal Bala Inuwa kenan, shugaban ƙungiyar Operation Ba Sani Ba Sabo a ƙaramar hukumar Tarauni. Sai dai mai neman kujerar majalisar tarayyar yankin a jam'iyyar NNPP Honorable Muntari Yarima na ci gaba da shan yabo da godiya daga bakunan mutanen da suka amfana da karɓar maganin da Yariman ya raba. Wanda ita ma Malama Amina Muhammad bayan godiya ta ce Allah ya mai da ƙoƙo masaki.
Yarima, Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
Me aka yi kike godiya?
An ba mu maganin olsa da na zazzaɓi na cizon sauro na yara, ala amfana, mun gode, madalla.
Ke aka ba maganin ulsan ko kowa aka ba?
Ni aka ba ni olsa, yaro na kuma ɗan shekara 3 aka ba shi na zazzaɓi.
Likita ne ya duba ya tabbatar da cewa ulsa ce da ke?
Eh, likita test ake yi a wajen kala-kala, da na hawan jini da na olsa da na typhoid, malaria, da ana ta yi a wajen.
Layi kika bi aka zo kanki?
Eh, layi ake bi daki-daki, one by one.
Kin bi layi kin ga likita kenan kuma an baki magani?
Eh, an ba mu magani, alhamdulillah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Yarima daga Tarauni.
Malama Amina Muhammad kenan daga unguwar Hausawa a ƙaramar hukumar Tarauni. Har yanzu dai muna Taraunin da aka jiyo ƙungiyar telolin yankin sun kai ziyarar jaddada goyon baya ga Honorable Abubakar Zakari da ke shugaban ƙaramar hukumar. Wanda a cewar jagoran ƙungiyar Hussaini Mai Mali, sakamakon alherin da suke amfana daga Habu PA, ba su da wani buri da ya wuce ganin jam'iyyar APC ta samu nasarar lashe dukkanin zaɓukan da ke tafi.
Ya kamata a ce teloli ma sun shigo su ga idan ciyaman ya gansu. Da mun so mu yo gangami sai shi a kira mutum 20 ko mutum 10. Su ma teloli mun san lokacin wancan zaɓen gudunmuwar da suka ba da. Na gaya ma ciyaman duk wata matsala in ta taso, Adamu Shitu muna zuwa wurin shi yana shahe mu ita. Don haka muna da bango wanda ciyaman ba mu samu muka haɗu da shi, amma in Allah yarda, tunda wannan tafiya yanzu teloli in Allah yarda za mu dahwa mu tsaya mu da kwalkwata. Idan Allah ya kai mai girma majalisa, mu ma za mu san da bazan mu aka tafi, saboda ga kannan mu da yaya daga Tarauni ha unguwa uku, ga kamar su menten nan yaran mu ne, akwai su baya, ba inda ba mu yi kyankyasa ba, tun daga nan haddar Manawa dan tsinke, ba inda ba a zo yan gwangwan ba Hausawa muka koya ma yara ɗinki. Wannan tafiya ta teloli ce. Kuma yanzu akwai rajista da muka fara ta ɓangaren sakatare namu, akwai teloli ɓangare ɓangare. Za mu yi ƙoƙari a haɗu wuri guda, a zama uwa ɗaya uba ɗaya, saboda tafiya ta zama ɗaya. Wannan ƙungiya kusan ƙungiya huɗu ce, haka na haɗa kanta mu samu jagoranci kyakkyawa.
Malam Hussaini Mai Mali kenan, shugaban ƙungiyar teloli a ƙaramar hukumar Tarauni. Shi ma dai shugaban ƙaramar hukumar Abubakar Zakari ya ce dole ne ya yi waiwaye akan sana'arsa ta gado. Tuni dai an ce kowa ya bar gida, ko shakka babu gida zai bar shi.
To ina so in gaya muku ni ma memba ne na wannan ƙungiya. Yanzu haka ni kaina ina da gunda na buɗe da kekunan ɗinki ake ɗinki, zaman ne bana yi. Ni ma ana ɗan bani return. Nan an samu ɗinki kuma ana yin ɗinka siyar. A da yanzu babana malami ne, amma babana malami ne wanda yake yin sana'a. A lokacin da can babana shi irin ɗinkin nan yake ɗinkawa. Sai a ɗinka masa da yawa da manya, ya tafi ya kai Legas, ya kai Port Harcourt, sai ya dawo ya zauna ya ci gaba da malintarsa. Wannan sana'a ta tela shi yasa take da mahimmanci a wajena. Na ji daɗi ƙwarai da gaske da zuwan kuma kowa ya kalle ku nan, ba wani mutum mai alamar yunwa, ba wani mutum mai alamar shan wahala, domin mutane ne wanda suke da sana'a, kuma sana'ar ku mai kyau. Sannan da ana tafiya a je Senegal a koyo ɗinki, a je Nijar a koyo ɗinki, kai wasu har France suke zuwa. Sai ya zamanto mutanen da suke can sun taso sun zo nan garin suna koyarwa. Muna alfahari da ku, daga manya-manyan ma'aikatu, daga manya-manyan gidajen ma'aikatan gwamnati da masu rufin asiri suna zuwa a nemi musu ɗinki. Wannan babbar ƙungiya ce, yanda kuka nuna kuna tare da mu, mun gode ƙwarai da gaske.
Honorable Abubakar Zakar Fi'e kenan, shugaban karamar hukumar Tarauni kuma ɗan takarar majalisar dokoki ta jihar Kano a yankin.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin jagoran shirin Nasiru Salisu Zango, sai ragowar abokan aiki Ibrahim Isaac ɗan Warano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Zulaihat Yusuf Aji da Umma Suleiman. Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.